Abu na biyu, kafin mu shiga karatu, nan muka zo muka yi bayani irin firasa da baiwa da Allah ya Malam Jafar, ya faɗi abubuwa na ban mamaki na hasashe ko sai wani ya zo ya karatu sai ce shi Malam Jafar ɗin a firasar da Allah yi masa, a firasar da Allah ya Malam Jafar ɗin, me yasa bai faɗi labarin za a bindige shi ba? Jahili, ya faɗa. Gashi ne yanzu ana ta sa maka a social media. Ba ma ya faɗa ba, mai Malam Jafar ne ya yi ishara a babi na me firasa. In an ce firasa shine hangen nesa mumini hangen nesa, ba gaibu ba. Hangen nesa daban, gaibu daban. Ina ba ta an bayyanta. Wai sai suka mai da kadiyar wai an ce Malam Jafar ya san gaibu. Kai, wato shi dai, wato wanda ya rayu akan biɗa, shi dai zalimi ne wallahi. To yanzu mu da muke cewa Annabi da kansa bai san gaibu ba, kuma sai mu zo mu ce Malam Jafar ya san gaibu? Malam Jafar da ko farcen ɗan autan sahabi bai kai ba, sai mu zo kun gaba duk wannan ba shine fagen dagar ba. Shehu Dahiru Usman Bauchi dattijo ne, tsoho, Allah ba shi lafiya, ba ma rigima da shi, ko ba gaskiya ba? Kuma babanmu ne, za mu girmama shi. Shehu Dahiru Usman Bauchi, kun fahimta? Girmamawa ta shekaru, an fahimta? Annabi ya ce mu girmama farfara, to muna girmama ka, shine bin sunna din. Ya ce akwai aljanu 100,000 da wani abu da suka karɓi Tijjaniya. Ya faɗa ko bai faɗa ba? Ya ce in dai aka ci gaba da kidnapping wannan aljanin, sai sun kame masu yin kidnapping gaba ɗaya. Tun daga sanda ya faɗa shekara 2 zuwa yau, har yau babu aljan, babu ɗan kidnapping ɗaya da aljani ya kama. Kaga baya da firasa, ya yi hashashen ma bai kai masa ba. Yanzu ana bin sa bashi ko ba abin sa? Wannan ya kamata ka zo ka kare wannan maganar da shehinku ya faɗa. A ina aka yi, a wanne falon ne aljanu suka sauko suka karɓi Tijjaniya har guda adadin dubunnan da ya faɗa? Kuma ina alkawarin da aljanun suka yi cewa za su damƙe? Yanzu kaga kamata ya gwamnati ta zauna da shi ta ce, to har yanzu shehi, karaman nan taka ba za ta sa ku zauna da aljanun nan su fito da mutanen nan baro-baro su kama su ba, ku rage mana aiki? To ku gwamnati, ga wanda zai rage muku aiki cikin sauƙi, kuma ya faɗa, ku yi biris da shi. Ƙila shehu fushi yayi, ko ba haka bane ba? Ai yaro, wannan magana ya kamata ka zo ka kare. Amma duk abin da muka faɗa aka ce Malam Jafar ya hango, ya hararo da hangen nesa, ba da gaibu ba. In ka bibiya za a nuna maka shi cikin ruwan sanyi ga inda abin ya faru. Malam Jafar ya ce in ina jan sallah ko ina karatu ko huɗubar juma'a, inda farar rigarka ka baka so a harabe ni ta ɓata ma shaddarka, to ka yi gaba. Allah ji kan Malam Jafar. Me ya faru da shi? Har bai shin ku akai. Ai ba a adawa da mutane na Allah. Maganar da muka faɗa ɗin nan muke faɗa, wallahi Malam Jafar ba muna kare shi bane don soyayya kawai. Mun faɗa mun gama, Allah ya bashi Qur'ani mai kyau, kuma Allah ya sa yana bin tafarkin sunna. Wannan ita sunna ɗin ai hangen a cikin ta yake, firasar a cikin sunna ɗin yake. Babu wata karama da ta wuce Allah ya maka karama da baiwa da bin sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma babu wani bata da lalacewa sama da a sauke ka daga bin sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An gane wannan? Ai yanzu in ana ɗebo ma maganganun malaman ku da suka faɗa da abubuwan da suka faɗa, ko ɗaya bai faru ba ma sai dai tuhuma da ake bai. Yanzu wannan guda ɗaya fa kawai na gaya maka, kuma in ka matsa min zan faɗo su. Wannan ƙwaya ɗaya ce kuma kowa ya santa, kuma akwai ta a social media. Shehunku ya faɗi cewa ga adadin aljanun da suka yi combating into Tijjaniya, kuma suka faɗi suka yi alkawarin cewa in dai yan kidnapping ba su bari ba, ga abin da za su yi wa yan kidnapping. Kuma har yau kidnapping ɗin ƙaruwa yake ba raguwa yake ba. To ga ya kamata gwamnati ta zauna da Shehu Malam Ibrahim Dahiru Usman Bauchi ta ce, to ai kai shek, maganin fa duk fitinan nan yana hannunka, Tijjani aljanun nan fa muridanka ne, Kuma ga abin da suka ce ma, ya muka ji shiru? Na Malam Jafar, duk abin da ka faɗa gashi an baka amsa, amma yanzu wannan ba ku isa ku ba da amsarsa ba, ba ku da amsa. To wannan kullum nakan faɗa, bai kamata da'awa ta zama haka ko karantarwa ta zama haka ba. Mu mai da hankali wajen karantar da al'umma ya fi muhimmanci. Abin da na yi Allah zai tambaye ni, ba abin da Malam Jafar yi ba. Abin da ka aikata na daidai shi Allah zai tambaye ka, ba abin da Shehu Inyasin ka yi ko Tijjanin ka yi ba. Yanzu wa'annan kowanne ya yi abin da ya tafi, Allah ne ya san daidai. Amma mu muna da yaƙini wallahi sunnar Annabi ita ce daidai, wanda kuma ya mutu akan ta shine yake kan daidai. Dan Annabi ita ya ce ayi riƙo. Allah kai mana rahama gaba ɗaya.
Haka ya kamata ƙungiyar Izala su fito su yi mutane bayani yanda al'umma za su gamsu da wannan zarge-zargen da ake akan ƙungiyar da malaman ƙungiyar ba gaskiya ba ne. Saboda akwai zargi mai ƙarfi akan ku da haɗa kai da azzaluman 'yan siyasa don ku taimaka musu ci zaɓe. To ba shiru za ku yi ba, dole za ku fito ku yi mutane bayani yanda mutane za su fahimta. Saboda da wani ne daga cikin shugabannin ɗariƙar Tijjaniya ko Ƙadiriya ya yi wannan bayani na tara mahaddata fiye da 60,000, fiye da 30,000 a Abuja, ba mai zargin ƙungiyar Izala. Amma shugaban ƙungiyar Bala Lau shi ya fito wannan maganar. Saboda haka ku fito ku yi mutane bayani yadda za su fahimta, saboda al'umma mabiyar su samu nutsuwa a ransu akan wannan zarge-zarge da ake akan ku ba gaskiya ba ne. Ba wai shiru za ku yi ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wani ya gan shi da mace yayi haka zai juya, manzo Allah ya ce zo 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 nan, ya ce ka dube ni da kyau, wance ce, sannan kuma ga matsayinta a wurina. Manzon Allah saboda mai haka? Saboda yayi haka saboda kada shedan ya raya wa wancan, ko kuma manzon Allah ya bashi kofan da zai zargi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da wani abu mara kyau ya halaka. So Annabi ma fa kenan wanda Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Saboda haka dole malamai su fito su yi mutane bayani, saboda ba daidai ba ne malaman addini ku ba da ƙofa ga wa'yansu mutane da ba su kai ku daraja ba suna zargin ku da wa'yansu abubuwa wanda ba su kamata ba. Saboda malamai su ne magada annabawa, da su muke koyi, they speak in behalf of Allah Islamically. Allah ya ce shahidallahu annahu la ilaha illa huwa, ya ce mai wal mala'ikatu, ya ce wa ulul ilmi. Kun ga da malamai kenan. Allah ya shaida ba abun bauta da wa da gaskiya he shi Allah. Allah ya ce mala'iku ma shaida ne. Na uku Allah ya ce ulul ilmi, Allah ya ce masu ilimi daga cikin minin malamai su ma sun shaida ba abun bautawa da gaskiya he Allah. Da Allah ya ce a wani waje ati'ullah wa ati'ur rasul, ya ce mai wa ulul amri minkum, ku yi wa Allah biyayya, ku yi wa manzon Allah biyayya. Na uku ya ce mai wa ulul amri minkum, da malamai daga cikin ku. Why? Saboda malamai they speak in behalf of Allah, ko mai authority of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sannan a cikin malamai ma kuma aka ce masu da'awa. A cikin malamai masu da Allah ya ce man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah, babu wanda yafi magana mai kyau kamar wanda ya kira zuwa bauta Allah shi kadai. Ya ce wa amila salihan wa qala innani minal. Sannan kuma bayan ya yi kira, bi kiran nashi da aiki mai kyau, duk abin da kuka ce kar kowa yayi, to kuma kada ku yi. Saboda haka malamai su ne ya kamata a samu suna da financial discipline fiye da kowane ɗan adam a cikin al'umma. Saboda haka ba daidai ba ne malamai su ba da ƙofofin da mutane za su na zargin su da wayansu abubuwa wanda ba su kamata ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, wa'anda suka fi wa'ansu daga cikin ku su ne wanda suka yi karatun Qur'ani wa 'allama, sannan kuma suke koyar da karatun Qur'anin bayan in sun yi. Kun ga su waye? Kun ga malamai kenan. Saboda haka malamai mutane ne masu daraja, masu kima. Saboda haka ba daidai ba ne, saboda wannan taron a tarihin ƙungiyar ba mu taɓa ganin irin wannan taron ba. Inda a ce an taɓa gani, da mutane ba za su yi surutu akai ba. Amma ba mu taɓa ga wani abu na addini wanda ya haɗa ɗariƙar Tijjaniya da ɗariƙar Ƙadiriya da Izalar Jos da Izalar Kaduna a tarihin Najeriya. Ba mu taɓa gani wani abu na addini wanda ya haɗa wa'annan mutane a wuri ɗaya ba, sai da abun da ya shafi gwamnati. Kamar yanzu case ɗin Nijar, za ga duk malaman nan sun taru, sun haɗu tare, sun je sun samu shugaban ƙasa Najeriya, daga nan sun je sun samu shugaban ƙasar Nijar, sun dawo Najeriya. Amma wannan ba harkar addini ba ne. Saboda ni ɗin nan ina ɗaya daga cikin sojojin da aka tura Gambia. Yahya Jammeh shugaban ƙasar Gambia ne, juyin mulki shekara 26 yana mulkin Gambia, aka yi siyasa ya faɗi, ya ce ba zai sauka ba. Kamar abin da ya faru a Nijar da aka ji mulki. Ina ɗaya daga cikin sojojin da aka tura a je a karɓi mulki a hannun shi, a dawowa da Adama Barrow, watan mu 15 a Gambia. Saboda haka ba harka ba ne na addini.
Ba mu taɓa ganin wani abu na addini wanda ya haɗa wa'annan malaman a wuri ɗaya ba, amma mun ga gwamnatin tarayya ta sha haɗa su a abubuwa daban-daban wanda ba harkar addini ba ne. To saboda haka, tun da yanzu Sheikh Bala Lau ya fito ya ce za su haɗu, inda Bala Lau fa ya magana kan malaman Izala ne kaɗai, wallahi da duk wa'annan maganganu ba su taso ba. Amma Sheikh Bala ya magana akan malaman ɗariƙa. Mun san me yake faruwa tsakanin ƙungiyar Izala da ƙungiyar Tijjaniya da ƙungiyar Ƙadiriya. In fact, tsakanin ma Izalan Jos da Izalan Bauchi, duk mun san ba a ga maciji, mun sani. To sannan kuma a ce salun alun za a haɗu kuma a yi wani abu, a ce wai kuma za a yi wannan abun dan musulunci ne. To ya kamata shugaban ƙungiyar Izala, Sheikh Bala Lau, ya fito wa al'umma bayani yadda za su fahimta, yadda za su gane, yadda za su samu nutsuwa a ransu, kuma yadda za su ji da gaske dan musulunci za a yi, kuma za a yi dan haɗin kan al'ummar musulmi ne, ba da wata manufa za a yi ba. Saboda haka ƙungiyar Izala, ku fito kuma na bayani, wayannan mahaddatan waye zai ba su masauki a Abuja, waye zai ciyar da su, waye zai ɗauki nauyinsu da sauransu? Saboda ƙungiyar Izala mun san tana ɗaukan nauyin malamin da suke iya ƙungiyar ne kaɗai. To yanzu kuma kun yi magana Tijjaniya, ɗariƙa, waye? To waye zai ɗauki nauyin wa'annan malamin sauran ƙungiyoyin? Izalan da za ta ɗauki nauyin su? Saboda haka dole ku fito ku yi mutane bayani, ba shi za ku bi. Wannan shi ne magana ta gaskiya ga duk wani mai neman.